Ki fitar da shi, ki fitar da shi. To kaga na farko ba za ki ga namiji na tafiya a hanya ba ka jawo shi ka ce wani kai zo ka aure ni. Kaga haka ba zai yiwu ba. Sannan kuma in lokacin yayi, ni abin da nake so dai su fahimta, in dai lokaci yayi aure za a yi shi, amma akan fuskanci ƙalubale gaskiya. Saboda tasilan hakan ne ya sa har ta kai kanta hanyar banza.
A kamar me ya faru da ita?
Kaga akwai lokacin da mahaifinta ya taso na nan ya ce mata, ya ce ma mahaifiyarta, ita mahaifiyarta je ta fitar mata da mijin da za ta aura. Idan ba haka ba ta bar mata gida, ta bar mishi gidan shi. Amma takura ba ita ba ce za ta sa yarinya ta je ta ce ta fitar da miji. Takuran ma ba a ce iyayenka su maka faɗa ko su maka nasiha ko su maka wani abu, amma kalmar da iyaye mahaifa za su ce ka bar musu gida ba ƙaramar kalma ba ce, saboda ba a san halin da yarinya za ta faɗa ba. Mu mata muna da rauni kuma muna da ƙarancin tunani. Abu kaɗan za a gaya mana ya canza mana ra'ayi.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Samira Suleiman.
A Malama Samira, a masu yin magana sun ce a ciwon ya mace na ya mace ne. Akwai wani yanayi ko in ce ana wani zamani wanda za ga cewa kila kusan wasu na ganin cewa ma mata sun fi a maza yawa, wanda idan an ka zo wurin kila zaɓar mijin aure tsakanin namiji da mace, da kusan mata suna fuskantar ƙalubale, musamman kasancewar ba ita da wuƙa da nama na ta zaɓi wanda take so a lokacin da take so ba, a sai wanda ya kawo kai nai. A matsayinki na matashiya, ya kike ganin wannan a yanayi?
To ni a matsayina na matashiya ina kallon wannan yanayin na domin mu mata yanzu a hakan kamar yadda ka ce mun fi maza yawa. Kuma yanzu a ƙalubalen ma da mu mata muke ciki, mazan su sun yi ƙaranci, matan kuma sun yawaita. Wani ma zai zo wurinka ba da niyan auren zai zo wurinka ba. Saboda yanzu mafi akasari kai ka riga ka san yanzu wannan yanayin da muke ciki, sai dai mu ce alhamdulillah Allah mun gode maka, saboda halin da mu mata muke fuskantar kanmu. Kaga wani lokaci za ka ga yarinya ta taso matashiya ce, amma saboda irin rayuwar da muke ciki yanzu za ka ga ta zo ta ma ballagazar da kanta. Su kuma maza wani kawai zai zo wurinki da maganar banza, ba auren ne kawai a gaban shi ba, da ya samu biyan bukatan shi za ka ga kawai ya riga ya sallame ki, ya gama da matsalan ki.
Me kika nufi da mata suna ballagazar da kansu?
Yauwa, abin da ya sa na ce mata suna ballagazar da kansu matasa a wannan yanayin da muke ciki. Za ka ga mace ta kai mace, munzalin mace da ka ganta ka ganta mace, amma me za ka ga yanayin rayuwa ba za ta tsaya ta yi imani da irin ƙaddarar da ta faɗa mata ba. Maybe jawara ce, maybe budurwa ce, sai ta zo ta kai kanta hanya na banza, wanda abin da ma za ka ga an je an bata ba tare ba ma zai ishe ta ta je ta yi rayuwar da za ta yi ko ta biya ma kanta buƙatar da za ta biya ma kanta ba. Su kuma maza za ka ga sun yi amfani da wannan dama. In sun samu mace irin wannan, to ba maganan auren ne a gabansu ba. Bai fi ka ga an zo an baki 5K ko 10,000 ko 20,000, kaga ba zai ishe ka wani laluran ka da za ka yi ba. Kaga wannan an ballagazar da kai, bai ki kama mutuncin kanki ba.
A yawanci a mata sukan fuskanci ƙalubale a yayin aure, musamman sun kai wasu shekaru wanda ya kamata a ce sun yi aure kuma amma masunsuni na gaskiya bai zo ba. Ya kika kallon lokacin?
Yauwa, ina kallon wannan lokacin kamar lokacin auren ne bai yi ba. Idan Allah ya kawo lokacin da za ki yi, ko da ba ki so, Allah zai kawo miki lokacin kuma sai an yi. In a yau Allah ya umarci sai an ɗaura miki aure, sai an ɗaura shi ko da ba ki so.
Saboda ranar aka rubuta za a ɗaura miki aure. Amma mukan fuskanci ƙalubale da kuma wannan ba ma zan ce ƙalubale, kuma ƙalubalen ne wurin iyayenmu. Dole uba zai ji zafi a ran shi ya ga mace tana yarinya ta balaga ko ta girma ko kin yi aure kin fito matsayinki na bazawara, ba zai ji daɗi ba ko budurwa ma kike. Amma akwai iyayenmu waɗanda suke ganin dole in sun sa miki wannan umarnin shi zai sa ki fitar da mijin a lokacin da aka ce ki fitar da shi. Kuma ka san shi aure nufi ne na Ubangiji, yana da lokaci.
A ke kin fuskanci irin wannan ƙalubalen ko kuma akwai wata abokiyar ki da kin haka ta a fuskanci irin wannan ƙalubalen?
Ni akwai abokiyata ce wadda ta fuskanci ƙalubalen, abin ne yake ci mun tuwo a ƙwarya. Ina duban abin yana mun zafi in na kalli halin da take ciki a yanzu. Saboda tasilan hakan ne ya sa har ta kai kanta hanyar banza.
A kamar me ya faru da ita?
Kaga akwai lokacin da mahaifinta ya taso na nan ya ce mata, ya ce ma mahaifiyarta, ita mahaifiyarta je ta fitar mata da mijin da za ta aura. Idan ba haka ba ta bar mata gida, ta bar mishi gidan shi. Daga ita har mahaifiya ya ba su nan da wani lokaci. To kaga irin haka dama an yi ba ma ɗaya ba kuma an ƙara wannan. To ina kallon tana cikin damuwa kuma ta silan hakan in zuciyarta ta bujiro mata sai kaga ta bar gida. To kaga wannan iyayenmu suna kawo mana silan lalacewanmu. Saboda idan kin tafi ba ki da wani uba a waje, sannan kuma mahaifiyarki ba da ke ta zo ba.
Ba ki ganin cewa mahaifa sukan cilasta ma 'ya'yansu haka ne a ganin ƙila yawanci maza na yawan zuwa wurinsu suna son su da sunan aure, amma kuma su nuna masu ƙila su ba su tashi aure ba ko kuma ƙila ba su masu ba?
Eh to, ina iya cewa ko suna ganin iyayenmu za su ga eh wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, za a ce ki fitar da miji. To a lokacin ke kuma da za ki zo ki ma wannan magana, gidanmu an umarci da ka zo. Idan ya tafi bai dawo ba, kaga za ka fita batun shi ba da aure ya zo ba. Akwai kuma wanda in ya zo auren ya kawo shi, amma kuma lokaci bai ba za ka iya mishi magana sai ya ɗan kawo maka wasu uzururrukan shi ko yana jiran me ko bai yi gida ba ko me, ko kuma wani ma zai nuna maka da gaske auren zai yi. Akwai wanda zai iya sa maka rana ma, ranan kaza zan zo gida in ga iyaye mu gaisa da su, kuma ba za ka ga ya zo ba. To in ka ga wannan shiriritan ta shigo sai ka yi forget da shi, ka tsaya ka roki Allah ya kawo maka mafi alkhairi. To amma kuma iyayenmu sukan ga ga samarin amma kuma an ce ki fitar da miji baki fitar da shi ba, sai su ga kaman saboda son ranki ne ya sa biki je kika fitar da mijin da kika yi aure ba.
A waɗanne irin haɗarurruka ne mata kan faɗa sanadiyyar haka?
Gaskiya mata kan suna faɗa haɗarurruka akan haka. Saboda yanzu an takura miki gida, ki fitar da shi, ki fitar da shi. To kaga na farko ba za ki ga namiji na tafiya a hanya ba ka jawo shi ka ce wane kai zo ka aure ni. Kaga haka ba zai yiwu ba. Sannan kuma in lokacin yayi, ni abin da nake so dai su fahimta, in dai lokaci yayi aure za a yi shi, amma akan fuskanci ƙalubale gaskiya. Ina kira dai ga iyayenmu mu mata kawai su taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa mana miji na gari ya kawo mana lokacin da za mu yi aure. Amma takura ba ita ba ce za ta sa yarinya ta je ta ce ta fitar da miji. Takuran ma ba a ce iyayenka su maka faɗa ko su maka nasiha ko su maka wani abu, amma kalmar da iyaye mahaifa za su ce ka bar musu gida ba ƙaramar kalma ba ce, saboda ba a san halin da yarinya za ta faɗa ba. Mu mata muna da rauni kuma muna da ƙarancin tunani. Abu kaɗan za a gaya mana ya canza mana ra'ayi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.